بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ko ga watan Rabi'ul Thani, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 12, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan har yau muna cikin muƙaddimar littafin. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine babin fadalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi falalar, ya kawo mana hadisan da ya riska na falalar Sayyidina Abubakar, haka na falalar ko Sayyidina Umar, na falalar Sayyidina Usman. Yanzu muna cikin falalar Sayyidina Aliyu, haka ne? Ƙarashe za mu yi, sannan sai mu shiga falalar wani sahabin, haka ne? Wani hadisi kenan na nawa? Hadisi na bakwai a cikin babun ko na shida? Hadisi na shida ne a ciki. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وسويد بن سعيد وإسماعيل بن موسى قالوا. شيني نشدة، hadisi ne na shida a cikin ainihin falalar, a cikin falalar ai hadisai ne akalla guda ko bakwai ne ya kawo. Shi ne na shida, shi ne kuma hadisi na 117, haka ne? Na 19 ma akwai ɗan bambancin irga da ake samu. Ni nan shi ne hadisi na 117, an gane da kyau ko? Kuma a cikin hadisan falalar Sayyidina Ali, wannan shi ne na shida. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وسويد بن سعيد وإسماعيل بن موسى, duk ya ce ƙalu, sun ce, duk malaman waye? Malaman Imamu Ibn Majah ne. Ya ce sun ce haddasana Sharikun ibn Abdullahi Nakha'i kenan, shi ma ka jamal layi, yukhdi'u kathiran, yana da yawan kuskure, an gane da kyau ko? Wa taghayyara bi akhiratin, a ƙarshen rayuwarsa ya samu tagayyiri na ƙwaƙwalwa shi ma. Shi wannan Shariku ɗin shine bin Abdullahi Nakhai, ya samu tagayyar kwakwalwarsa ta ɗan jirkita, ya samu ikhtilati kenan, amma a ƙarshen rayuwarsa. Sannan yana da yawan kuskure. Ka san a cikin mutane, an gane, kakan samu abokin karatunka, an gane, duk sanda ya haddace abin zai kawo haddan nan sai ya mai sai an ci shi gyara sama da 10 saboda 20. Shi ake cewa yukhti'u, ba zai kama hadda gangariya ba, an gane, sai ya yi kunu da yawa. Kuna ce kunu ko? Sai ya yi kurakurai da yawa. To yana yi. Fadilan, mutumin kirki ne. An Abi Ishaqa, ya karɓo daga Abi Ishaqa, shi ma Subai'i ne, Ishaqa Sabi'i ne, shi ma mudallasi ne, ka ja mallayi, mudallasi ne. Kuma gada an ana a nan yayi an ana, ya ce an Hubaishin ko an Hubshiyin bin Junadata. Abu Ishaqa nan wajen yayi an ana ko ya tashi daga yake kenan. Idan ya ce sai dai an samu a wata ruwayar, an gane, an tabbatar da sima'insa, an gane, Abu Ishaqa ɗin nan Asabi'i ya ji daga wajen Hubushiyin, amma a isnadin malamin nan sai ka ce ya tashi daga aiki saboda ya yi an ana. Idan Abu Ishaqa Sabi'i ya yi an ana, to ya yi ta dalisi. Idan ya ce sami'tu, shine bai ta dalisi ba. Dan Allah kuna ganewa? A nan wajen ya ce an Hubushiyin ko, sai dai akwai wata ruwa da aka tabbatar ya ji wannan karatun. Kala ya ce sami'tu Rasulullah, Hubushiyin bin Janada shine sahabin, ya ce na ji Annabi ya kula yana cewa Aliyun minni, Ali nawa ne ni, an gane, wa ana minhu, an gane, ni nawa ne, ni ma kuma nasa ne, mun haɗu da shi a nasaba, kaga dan haka nawa ne shi, ga sarakuta ko sirikina ne, ga musabaka, yana ɗaya daga cikin wanda ya riga ya shiga addinin Musulunci, ga soyayya, ina son sa yana so na, kai wa gaira zalika min al-mazaya, da wasu darajoji da ya hada wanda wasu ba su haɗa irin wannan darajojin ba.
Ina fata an gane. Don haka anan kalmar minni ba yana nufin ɗan uwana ne na jini ba, a'a, ba nan kaɗai yake ne. In ba haka ba, Ja'faru ma ai ɗan uwan annabi ne, shi ma da sai annabi ya ce Ja'faru minni. An gane, ba wai ya tsaya akan kawai ɗan uwantaka ba ne, a'a, nawa ne, mun haɗu da shi, mun haɗe a wani ɓangarori, hususan tafiyar mu ɗaya da ni da shi. An gane, kamar yanzu kai ma idan tafiyar ku ɗaya da kai da wani, ka ce ai wani nawa ne, saboda wataƙila kasuwancin ku ɗaya, ko a nan ka iya cewa naka ne, ko ɓangaren ainihin aƙidar ku ɗaya, na fata an gane, ko kuma a'a, makarantar ku ɗaya, ko a'a, ra'ayin ku ɗaya, wataƙila kai ɗan PDP ne, sai ce ai minni, ko ɗan APC ne, minni. Dan Allah kuna ganewa? To a nan abin da yasa annabi ya ce minni, akwai abubuwa da dama da suka haɗu da Sayyidina Ali. Waɗansu malaman suka ce mubalaga yake nufi, wannan mubalaga ce fi ittihadi dariqatihima wa ittifaqihima fi da'atillah. Kai, ina nuna mubalaga ne wajen sun haɗu waje guda wajen biyayya ga Allah. Minni, kamar yadda na damu da Allah, na damu da biyayya ga Allah, sai na Ali ya damu da haka. To kaga ai mun haɗu kuwa a nan wajen. Aliyun minni wa ana minhu wala yu'addi anni illa me illa aliyun. Ba mai zuwa ya kai wani alkawari da na yarjejeniya da muka yi da kafirai sai na Ali. A ƙa'idar Larabawa a jahiliya, idan kun yi wata yarjejeniya da kai da wasu mutane, to wanda yake iya zuwa ya ce yarjejeniyan nan na warware ta, ko a'a ina kanta, in bai je da kansa ba sai dai ya tura ɗan uwansa na jininsa. Sai yasa nan ya ce wala yu'addi anni illa aliyun. Jama'a kuna ganewa? Ai babu wanda zai iya warware alkawari da na kulla, an gane, muna kan wannan yarjejeniyar, sai dai ka tura ɗan uwanka na jini. Saboda kana min da'abil arabi, al'adar Larabawa ce, idza kana bainahum muqawala, idan akwai wata tattaunawa da za a yi wajen warware alkawari ko kulla sulhu ko kulla alkawarin, kulla sulhun din, to babin mai ba wanda ake dorawa a gaba ya je ya kulla ko ya warware illa sayyidul qaumi, sai shugaban mutane ko kuma wanda yake da alaka da shi ta jini. Na fata an gane, an ba ka ba za su karɓi yarjejeniyar wani ba in ba shi ba. To falan ma kana al'ahdu allazi amara rasulullahi fihi Ababakar an yahujja bin nasi, to sai da na rasulullahi ya umarci sai na Abubakar, an gane, da ya je ya zama shine amirul hajji a wannan aikin hajjin da za yi na wannan shekarar. Sai kuma ya wakilta shi da in ka je to ga wata yarjejeniya da da mun yi da kafirai, yanzu an warware ta, kada wani kafiri ya ƙara zuwa ya aikin haji bayan wannan shekara, ba a yadda ba sai musulmi mumini. Da duk da a sannan malam ana ganewa da kyau ko ana ta kiran mutane zuwa musulunci, an gane, muna zuwa mai aikin haji, kafirai suna zuwa su yi aikin haji, su ma sukan zo su yi irin nasu. Ina fatan an gane. To ya aika sai na Abubakar da ya farɗi wannan cewa a yau daga wannan shekara kada a ƙara samun wani mashiriki, an gane, ya shigo ainihin harami ya zo ya ce zai yi ainihin wato ibada, zai yi aikin haji. Sai na Abubakar ya wakilta. Sai daga baya ya san in ya faɗa ma ba lallai ne su yadda ba, dan ba ɗan uwan annabi ne na jini ba. Sai annabi ya aika sai na Ali. Kuna gane karatun? Shine ra'a ba da khurujihi, sai annabi ya ga bayan Sayyidina Ali ya fita, an yaba asa aliyan, ya aiki Sayyidina Ali khalfahu a bayansa, liyan biza ila al-mushrikina ahadahum, dan ya warwarewa mushrikai alƙawarin su, wa yaqra'u alaihim, ya karanta musu suratu Bara'a. Shine ko wa fiha innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Sayyidina Abubakar da aka wakilta yayi, sai annabi ya tuna, to a'a, ai in yayi mai wasu ki yadda, domin a al'adar Larabawa kamar yadda na gaya muku, in an yi wata yarjejeniya da shugaba, to sai dai shugaban ya dawo da kansa ya ce na warware alƙawarin nan, ko kuma ya wakilta wani ɗan uwansa na jini. Yasa ya aika Sayyidina Ali. Ina fatan kuna ganewa. Sayyidina Ali, sayyidina Abubakar yana nan a amirul hajji, illa karanta wannan suratu Bara'a din ne bai karanta ba. Sayyidina Ali aka aika ya karanta, haka akai kuwa. An gane, ila gairi zalika min al-ahkami. Fa qala qawluhu hadha, shine dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan magana, yace aliyun minni, to Ali shi dan uwana ne ma na jini, ko ba haka bane? Ko akwai yan uwantaka, an gane, akwai sarakuta, dan haka shine wanda ya cancanta in aika shi, takriman lahu bi zalika, dan girmama Sayyidina Ali annabi ya faɗa haka. An gane, kuma wa'atizaran An faɗa ka ne dan a yi wa sayyidina Abubakar yankan hanzari, a yi mau uzuri dan kan sayyidina Abubakar ya jawo shi ya an aikar ko ya je ya kuma karanta suratul bara'a din. In ya je ya nuna musu nabazul ahadi, wannan alkawarin na cewa su ci gaba da zama a Maka an warware shi yanzu, su rinka zuwa suna aikin haji an warware shi yanzu. To sai aka dan a nuna cewa sai na Abubakar ba yadda ne ba yi da shi ba, al'ada ce ta Laraba da aka saba. Sai sa sai na Ali, sai na Rasulullah ya ce Aliyun minni. Ai kaga ba jinin su ɗaya da sayyidina Abubakar ba, yasa ya ce Aliyun minni wa ana minhu. Sai yasa a nan shi an karrama Sayyidina Ali, sannan kaga shine falalar ko. Na biyu, sayyidina Abubakar an bashi uzuri fi maqamihi hunaka, zaman da ya a can. Waliza qala as-Siddiq, sai yasa sayyidina Abubakar as-Siddiq ya faɗa li Aliyin, da Sayyidina Ali, hina lahiqahu min wara'ihi, lokacin da ya riskar a can Maka, amirun aw ma'murun, ko be na kai ka zama kai ne yanzu amirul hajji, ko a'a kai ma ma'amurin ne, kana cikin karkashi na, sai dai ka ringa ɗaukar umarni na. Faƙala, sai na Ali ya ce bal ma'amurun, ba ko bai ka kai ba, ba ni ne amiru ba, ni ma'amuri ne. Eh, ina ƙarƙashin shugabancinka, ni kawai wani abu da aka wakilta ni, an gane ko, wani abu da aka wakilta ni, in naje ni zan warware alkawarin nan tsakanin annabi da kafirai na cewa fala yaqrabu ko fala yaqrabu ko me al masjid al harama ba'da amihim hadha. In wannan mushriki ya zo a wannan shekara, shekara mai zuwa ka duk wani mushriki alkawari ne ya ce zai shigo maka ya ci aikin hajji, in baka ba sai an yakar. Wannan shine alkawarin da aka zo aka ce in ya san musa, in ya sauwa kafirai. Amma in ba haka ba, an gane, kana nan a amirul hajji, ni ma'amuri ne, ina kasan ka, sai dai ka bani umarni. Jama'a, dan Allah kuna gane karatun da kyau? Wannan yana nuna mana ima'an, kuna ji, wata ishara ce, wani nuni ne, an gane, ila anna imaratahu, akan cewa shugabancin Sayyidina Ali mutaakhara, zai zo daga ƙarshe ne an khilafatu Siddiqi. An gane, eh, sai ga shigo sayyidina Abubakar shi ya fara halifanci, sannan sai daga baya wa, sai daga baya Sayyidina Aliyu ya zo yayi, kama la ya khafa, kamar yadda masu ahalin tahqiqi sun gano haka. Sai yasa tun daga nan ma aka ce lalle sayyidina Abubakar shine shugaba, duk da tun annabi yana da rai ma ya ƙara cewa sayyidina Abubakar gaba yake da Sayyidina Aliyu a shugabanci. Dan Allah kuna ganewa? Wannan hadisi, an gane da kyau ko, yana da inganci, hasanun ne gharibun sahihun, kamar yadda Imamu Tirmidhi, an gane, ya inganta shi. Tabbas hadisin sahihun ne lissahati isnadihi, saboda sahar ingancin, an gane, isnadin, kuma walal musharakati fihi, a isnadin akwai rashin inganci tabbas, saboda akwai, kamar yadda nace muku, Shariku bin Abdullahi, an gane, Nakhai, sannan akwai Abu Ishaq as-Sabi'i kuma yayi an'ana, sai dai musharaka yana da shawahid. Hadisin akwai waɗansu da dama da suka rawato ba ta hanyar Shariku ba da ainihin Abu Ishaq as-Sabi'i, sai sa hadisin ya inganta. Dan Allah kuna ganewa? Wannan falala ce ta Sayyidina Aliyu da annabi ya ce Aliyu minni wa ana minhu. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Sai dai ihtajja Shi'a, yan Shi'a suna kafa hujja bi qaulihi, da faɗin nan na annabi cewa inna aliyan minni wa ana minhu. Suna kafa hujja da wannan hadisi dan ka gane, sukan ma ainihin dungu sai su yi ma haka, sai ka riƙe nan sai su buɗe, kaga ba su da hujja, ai ma'ana babu hujja. Sai su ce ai hadisin can na sayyidina Rasulullahi da ya ce aliyun minni wa ana minhu, ai hujja ce akan Sayyidina Ali shine afdalu min sa'irin sahaba. Ai yana nuna ya fi shauran sahabbai ko, tunda har annabi ya ce aliyun minni wa aliyun minhu. Zaman minhum, suna masu riyawa, suna masu cewa, an gane ko, ai anna sayyid anna cewa anna Rasulullah, annabi ja'ala aliyan min nafsihi haisu qala, ai ya sanya Sayyidina Ali daidai yake da namansa da jikinsa, shi ma wani nama ne na jikin annabi, an gane, wani jiki ne na jikin annabi. Hakan ya nuna Sayyidina Ali ya fi kowa daraja, ya fi dukkan sabon daraja. Walam yaqul hadha alqawla, annabi bai taɓa faɗa irin wannan magana ba fi gaira aliyin. Haka suke cewa yan Shi'a, ka sani dungu ne. Malam ya ce sai in ce musu za'amuhum hadha, wannan riyawar da suke batilun, ƙarya ce. Fa innahu laysa ma'ana qawluhu, wannan ma'ana annabi da ya ce inna aliyan minni ba yana nuna Sayyidina Ali ya zama jikin annabi hakikatan ba. Kai ba kakan cewa da yan uwanka wani na wani yayi wannan nawan yana nunawa da kai da shi kun zama ɗaya hakikatan, jikinka ya zama ɗaya. Ai wani da ni da shi mun haɗe ko.
Ai wani ne nawa ne, wannan ba yana nuna haka ba ne. Bal ma'anahu, ma'anarsa shine me cewa me lalle mun haɗu da shi a wajen addini, mun haɗu da shi a wajen dangantaka. An gane ko? Eh, dan uwana ne na jini, ga sarakuta, ga soyayya, ga biyayya ga Allah. Wannan shine inda kawai abin da hadisin yake nunawa. An gane ko? Kuma ka ce a Ali nawa ne saboda dan uwana ne, shikenan inda suka haɗu kenan. Amma ba yana nuna dan annabi ya ce Ali nawa ne yana nufin sai da na Ali ya zama irin annabi ɗaya bayan ɗaya ba. Dan haka shi ma sai da na Ali annabi ne. Dan haka tunda ya zama irin annabi annabi ne, ai kaga a daraja ya fi shauran sahabbai kenan. Ba haka ake nufi ba. Kuma idan haka ne, sai suka ce ya tabbata ya inganta annabi ya faɗi irin wannan faɗin ga Julaibibu. To shi kuma Julaibibu bai kai darajar sayyidina Abubakar ba, bai kai darajar Sayyidina Ali ba. An gane, sahabin annabi ne daga cikin sahabban annabi, amma annabi ya ce Julaibibu minni wa ana minhu. A shi ma kenan ya fi Sayyidina Ali ko ya fi sauran sahabbai. Irin wannan magana kakan faɗe ta saboda ƙauna, ko idan kun haɗu a wani abu na biyayya ga Allah sai ka ce kai wani fa nawa ne fa, saboda mun haɗu da shi a wajen biyayya ga Allah, shi ma fa mun haɗe, nawa ne. Irin yadda annabi ya gaya wa Sayyidina Ali, Aliyun minni wa ana minhu, haka annabi ya gaya wa Julaibibu. Julaibibu kuma wani mutum ne talaka, an gane ko? Eh, gashi kuma wada gajere mala, amma yana da soyayya ga annabi. Shi yasa annabi ya ce nawa ne saboda yana ƙaunata, ni ma nawa ne. Ina fatan an gane da kyau ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kar ya ce je ka kabila wajen wane, gidan su wane, ka ce a baka aure. In ji ni Julaibibu ya zo gidan, gayi mummuna ba, gayi talaka, gayi wada kuma. Ya zo gidan ya ce annabi ya ce ku bani aure. Ana ganewa? Sai mutumin ya kallar ya ce annabi ne ya ce ku bani. Ya ce to, ya ce to bari in je in shawarci yar. Ka ji fa, bari in je in shawarci uwarta da yar. Sai ya shiga gidan, yana shiga ya ce kin ji, kin ji, kin ji, annabi ya aiko Julaibibu mu bashi ya. Me ke gani? Ta ce Julaibibun, Julaibibun yar ta ji tana ɗaki. Sai ta ce me kuke cewa? Ta ce annabi ne ya ce a aurar da ke ga Julaibibu. Ta ce annabi ya ce a aurar da ni, ku ringa cewa sai an shawarce ni, sai kun yi tunani, ku je ku ce na ba da kaina na aura, ni na yadda. Annabi ya ce a bani ni, a ba da ni gare shi, har ku ringa cewa sai kun shawarce ni. Ka ji ƙarshen imani, ka ji ƙarfin imani. Sai ku daina wani tantama, kaga shi kenan an gama. Dama ita ake tunani ko za ta doje ta ce ba ta yadda ba. Ba wani batun waye shi, menene shi, annabi ne ya ce a auren shi, shi kenan. Malam, annabi ya ji daɗin wannan abin da ta faɗa. Shi yasa sai annabi ya ce Allahumma subbal khaira alaihi ma subba, Allah ka kwarara alkhairi gare su kwararawa. Shikenan ko Allah ya musu albarka. Ana zuwa yaƙi ya mutu, Allah ya karɓe shi. Shine annabi ya ɗauke shi ya ɗora shi akan cinyarsa yana Julaibibu minni wa ana minhu. Domin da aka zo duk kowa ya dawo aka ce wa aka rasa? Dawa dawa aka rasa? Mun rasa wa ne, mun rasa wa ne. Bai ji an faɗi Julaibibu ba. Annabi ya ce Allah sarki, na rasa Julaibibu ne. Bawan Allah mai ƙauna ta, mai ƙauna annabi, Julaibibu minni wa ana minhu. Kowa ba wanda ya ambaci Julaibibu, saboda ba shi fitaccen mutum ba ne. Ashe fitaccen mutum ne a wajen Allah, fitaccen mutum a wajen annabi. Annabi ya ce ni na rasa Julaibibu. Dan Allah kuna ganewa? To shi ma annabi ya ce Julaibibu minni, an gane, wa ana minhum. Idan dan Shi'a ya ce ma Sayyidina Ali shi ya fi shauran sabbai kima da daraja saboda annabi ya ce da shi Aliyu minni wa ana minhu, sai ka ce ya faɗa wa Julaibibu ma haka. Daga nan hujjarsa ta zube. Kaga kenan Sayyidina Ali ya fi sabbai, to Julaibibu ma yana ciki, shi ma ya fi duk shauran sabban kenan, in dai da wannan ma'anar ce. Ashe ba ma'anar haka take ba. Ka gane, daman dungo za su yi ma ƙarya suke, an gane. Kai kuma kakka ɗau fahimtar su, ɗau fahimtar magabatanmu. Me magabatanmu suka fahimta? Abinda magabatanmu suka fahimta, suka ce ana nufin idan mubalaga ce, idan tafiyar ku ta zo ɗaya da mutum wajen ƙauna da soyayya ko dai wani abu dai da ya zo ɗaya, sai ka ce wani minni wa ana minhu. Yayin da aka ce tafiyar ku ta zo 100% sai ka ce wani minni wa ana minhu. Amma ba ana nufin in ka ce minni wa ana minhu ya ɗau wani tsoka, wani ɓangare na jikinka, wai ya zama kai Kai ka zama shi. An gane, kamar da 'yan faila suke cewa yanzu Allah ya zama wai kai ma ka zama Allah, kun narke, yanzu da an ganka kai ka zama Allah. Wa iyazu billahi. Ittihadi ake nufi, ittihadi wal hulul. Allah ya sako daga sama ya shiga jikinka, kai ɗin nan ka zama Allah, shi ɗin nan Allah ya zama kai, ya narke. Kafirci ne tsagoro, wanda Ibnu Arabiyyin ne ya fara kawo shi a duniya, da shi da su Hallaju. Na fata an gane, su suka fara kawo wannan aƙidar cewa ai kuma aƙida ce ta Kiristanci. An gane, Kiristoci ma suna da ita ce Annabi Isa sun ce dan Allah ne, Allah ya zama Isa, Isa ya zama Allah. Ittihadi wal hulul kenan. Ina fata an gane, ba haka ba ne. In shi abin da suka ce kenan, wai sai da Ali ya zama annabi, annabi ya zama shi. Wannan ma'ana suke ɗauka ta cewa me jikin annabi da jikin Sayyidina Ali iri ɗaya ne. In haka ne kuwa, ai annabi a matsayin sa na annabi kenan, Sayyidina Ali ya fi da shauran sahabbai. An gane? To ba haka ba ne ba. Inda wannan ma'ana ce, annabi zai ce julebihu minni ba wa ana minhu. Balarabe ne. Dan Allah ana ga dan julebihu ba abin da ya da shi da annabi. Ina jin mutumin Madina ne ma. Dan Allah kuna ganewa da kyau, kaga ba ba Quraishi ba ne, ballan na maka ce. Ana gane karatun? Allah ƙara ganar da mu. Hadisi na gaba shine na bakwai a cikin falalar Sayyidina Aliyu. Haddasana Muhammad bin Isma'ila Ar-Razi, haka ne ko? Haddasana Ubaidullah bin Musa an ba'ana la'ala bin Salih an al-Minhali an Abbad bin Abdullah, daga Abbad dan Abdullah, haka ne ko? Al-Asadi Al-Kufi, malam da'ifi ne, wasu ma sun ce dan Shi'a ne, kuma khabithun ma rafidiyun ne, dan Shi'a ne rafidi. Ina fatan an gane, dan Shi'a ne, da'ifi ne shi ma. Don haka wannan hadisin ma an gane mataninsa ma baɗilun ne. Ina fatan an gane, isnadin kuma ga rauni da muka samu. Don Allah zan ɗau wannan waya, ya za a kenan? Assalamu alaikum. Alo, ina karatu ne, muna karatu ne. Ba kuwa a ina? A to ka shiga mana dan Allah, sai ka tura min gidan. Shi Abdul ka san yana ɗisu ma, yana ɗisu, dan Allah ka shiga mana. Eh, ka kwankwasa ka shigar da su kawai ciki. Yawwa. Ku yi haƙuri, ya zama lalle ne in ɗauka. Ko kuwa ku yi haƙuri dan Allah. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Bari mu ji inda muka samu ƙaryar da yayi, dan ƙarya ce, shirgiya ce yayi. حدثنا محمد بن إسماعيل الرازي حدثنا عبيد الله بن موسى عن بعنا العلاء بن صالح عن المنهالي عن عباد بن عبد الله الأسدي الكوفي، mutumin Kufa ne. Ina fatan kuna shine madogara hadisin. Kala ya ce kala Aliyun, ka gani ɗalibin Sayyidina Ali ne, dan Shi'a ne. Yace Sayyidina Ali ya ce ana Abdullah, ni bawan Allah ne. Babu laifi, an gane ko, idan ainihin ba da alfahari kake faɗe ba. Wa ana wa akhu rasulullah, ni dan uwan annabi ne. Babu laifi in kai alfahari ba da niyyar alfahari dan takabburanci da girman kai ba, ya halatta ai. Ina fatan an gane, ni bawan Allah ne daga cikin bayin Allah wanda suka tsarkake ibadarsa. Kai ya kai ka san haka, babu laifi in ka faɗa haka. Ina fatan an gane ko, idan so kuke ka zaburar da bayin Allah. Wannan yana daga cikin yabo da yabon in kayi ne don bayyanar da ni'imar da Allah ya yi ma, aka ce ya halatta. In ko kana yi ne don alfahari da kaskantar da wasu, to kuma wannan haramun ne. Ana kewa da kyau ko? Wa ana siddiqul akbar, kajin da aka samu rikicin, wani ne babban siddiqi, ai sai na Abubakar ne siddiqu. Ina fata an gane. Wa ana siddiqul akbar, ni ne siddiqi mai yawan gaskata Allah kenan, al akbar babban ma. La yaquluha ba'di illa kazzabun, bayana babu wanda zai ce shine siddiqul akbar sai makaryaci. Wasu ka ce ito inda ya inganta ma a nan, eh ina da wajahu, yana da ihtimali, tunda a sannan sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya rasu, Sayyidina Aliyu ya, Sayyidina Usman ya rasu. To in ya ce yanzu ni na rage, Babu wani siddiqul akbar mai gasgata Allah a duk duniya yanzu sama da ni, ba laifi ba ne. An gane, inda ya inganta ba yana da ihtimali. Sallaitu, ga inda rikicin yake, suka ce na yi sallah qabalan nasi, kafin kowa ya fara sallah a duniya, li sab'i sinina, shekara 7. Ƙarya ce wannan, an gane, shirgiya ce aka sai da na Ali, bai tabbata ba. Sai da na Ali yaushe shekara 7 yana sallah sannan sai na Abubakar ya musulunta, sannan wasu sabon da dama ma suka musulunta? Yaushe aka yi haka? Eh, babu tarihin da ya tabbatar da haka. Ina fata ana gane da kyau ko? In ya musulunta, eh, yana daga cikin wanda ya musulunta yana yaro. Ana cewa daga cikin maza, an tahi tantancewa sai a ce daga cikin maza, an gane, daga cikin ƙananan yara sai da na ne riga kowa musulunta. Daga cikin manyan mutane, manya balagaggu, sai da na Abubakar ne riga kowa musulunta. Eh, sanda sai da na Abubakar ya musulunta, in sannan sai da na Aliyu ya riga shi, saboda yana cikin gida. Annabi da ya tashi sai da ya fara gidan ya, sai da ya fara kiran iyalan gidansa, sai da Hadija, ƴaƴansa. Sai da na Ali yana gidan Annabi ya musulunta, sannan ya fito ya fara ainihin wato ya bayyanar da addini zuwa sai da na Abubakar ya karɓa. Shikenan, sai da na Ali ya riga shi ina yaro, sai da na Abubakar ya riga duk wani babban mutum. Amma a lokacin yaushe sai da ya shekara 7 yana sallah sannan sai da na Abubakar kenan ya karɓi musulunci? Babu wannan karatu, batilun, wannan magana batila ce malam. Ana gane karatun da kyau ko? Suka ce akwai waɗanda ma suka ce hadisin maudu'i ne wannan, ma'ana wada'u ne, ƙarya ce kawai wanda ya shirga. An gane? Eh, wa hadhal hadisu, wannan hadisi mimman fara da biye Ibn Majah, Ibn Majah ne kaɗai kaɗai da rawaito shi, babu wani daga cikin ayyuma da ya rawaito shi. An gane? Kuma wa hadha hadisun batilun qat'an, wannan hadisi batili ne. An ce batili, abin da duk suke ciki na maganganun ba su inganta ba ma, ko da a matani ba su inganta ba, daman a isnadi ma mun ji wani makaryaci ne. Ina fata an gane ko? A ciki mawdu'un ala aliyin, kirkira aka jingina wa Sayyidina Ali. Mawdu'un, an ce mawdu'un ƙarya ce, an gane, asari ne kenan, dan sai magana ce Sayyidina Ali ko ba magana ce ta Annabi ba, shi kansa jingina wa Sayyidina Ali ƙarya aka yi mara. Yaushe Sayyidina Ali ya musulunta? Mata salama, yaushe ya musulunta? Har wa kaifa salla, yaya kuma yayi sallah qabalan nasan, kafin mutane, saba sinina, ko ba ka ba ne? Ranar da ya musulunta nan sai na Abubakar ya musulunta, ranar ya musulunta, ko ba haka ba ne? Sai na Abubakar yana musulunta bai fi kwana 1 da kwana 2 ba, su sai na Abdurrahman ko su sai na Usman, da hannun sai na Abubakar suka musulunta. Na fata ana gane da kyau ko? Gaba ɗaya kuma a lokacin nan shekara nawa suka yi a Maka? Gaba ɗaya shekara 10 aka yi a Maka ana kira zuwa ga Allah. An gane? Saboda haka baɗili ne, ƙarya ce aka yi sai na Ali. حدثنا علي بن محمد حدثنا أبو معاوية حدثنا موسى بن مسلم عن ابن سابع وهو عبد الرحمن عن سعد بن أبي وقاص، دقى سعد بن أبي وقاص قال، سعد بن أبي وقاص yana ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ko? Malik bin Wuhaib kenan ko? An gane, az-Zuhri al-Madani yana ɗaya daga cikin wanda aka yi bishara da aljanna. Kala, shi yake ba mu labari, ya ce qadima Muawiya, Muawiya ya zo fi ba'd hajjatihi, a wasu ɓangare na aikin haji, a wasu aikin haji ya zo Maka. Shi yana Maka ko kuma yana Madina ma. Sai Hajjaji ya taho daga, Muawiya ya taho daga Sham, ya zo ina? Ya zo Madina, aikin haji ya kawo shi. Fadahala alaihi Sa'adun, sai Sa'ad dan Abi Waqasin ya shiga wajensa. Fa zakaru aliyan, sai aka ambaci Sayyidina Ali a gaban Muawiya. Fa qala minhu, fanala minhu, sai sayyidina Muawiya ya faɗi bakakin maganganu ga Sayyidina Ali. Akwai rigima tsakaninsu ta siyasa, siyasa ce wannan. Ba shi daga cikin da zaka ce sayyidina Muawiya munafiki ne. Mun yi hadisin nan ko a baya ko? Duk wanda ya taba Sayyidina Ali munafiki ne ko? Duk wanda ya ga bakar Sayyidina Ali bakar magana munafiki ne ko? Amma mun faɗa mun ce idan ba abu ne na duniya ya haɗa su ba, idan harka ce ta lahira, ka ci mutuncin Sayyidina Ali a matsayin sahabban fa ake nufi, ba ni ba kai ba ba su a junansu sahabban. Ina fata an gane ko? Idan wani ya taɓa Sayyidina Ali a matsayin ya taɓa addininsa, yana baƙin ciki saboda irin darajoji da ɗaukaka da Allah ya yi wa Sayyidina Ali, an gane, wannan munafiki ne. Wala yubghiduni illa me? Illa munafiqun. Wala yuhibbuni illa me? Mu'minun.
Amma idan wata harka ce ta duniya ta haɗa su, kamar yadda da ni da kai yanzu sai wata rigima ta haɗa ni da ni da kai a ɓangaren duniyanci, mai faɗa da ni da kai, wannan bai shafi imanin Mu'awiya ba. Dan Allah ana ganewa? Rigima ce ta haɗa su akan siyasa, siyasa ce ta haɗa su. Banda siyasar, Sayyidina Mu'awiya da shi da iri-irin Sayyidina Mu'awiya suna zargin Sayyidina Ali yayi sakaci wajen ɗaukar fansa ga ainihin haƙƙin Sayyidina Usmanu. Shi kuma su kuma ƙabilarsa da ɗan uwansu ne na jini. Ina fata an gane da kyau ko? Dan me an gane ya ƙi yadda waɗanda suka kashe Sayyidina Ali a sallama su, a yanyanka su, a karkashe su. Shi kuma Sayyidina Ali ya ijtihadi, ya ce bai yi ba, ba zai yi a daidai wannan lokaci a ce za a ɗau fansa a wajen waɗannan ainihin mutane wanda suke fajirai, fasikai, munafukai. Dan Annabi ya ambace su munafukai ko? An gane? Tunda ai mun karanta duk wanda ya kai Sayyidina Usmani menene? Munafiki ne. Ai mun yi hadisin a baya, ko ba haka ba ne ko? To tunda kuwa suka zo suka kai Sayyidina Usmani munafikai ne, in baka ce da su ma kafirai ba, wanda faka kuma ta akadima, an gane, wanda za su iya dawoma wutar jahannama. Me yasa Sayyidina Ali ya ki ba da su? Ya ce a idan aka ce zan ba da su ko za mu yi rigima da su, rikicewa za ta yi, muna rigima da yan uwanmu musulmai, kaga kafirai kuma ya tsaya sai mun gama kashe junanmu ya su ƙara samu. Dole sai an bi diddigi. Sai na Ali yayi niyyar, shine da yanda yasa ce ku zo mu tafi, shine ya fitar da su daga Madina ma suka tafi suka koma Iraki, ya mai da su ya koma Iraki. Yasa za ga har ya mutu a Iraki yake, su suka kashe shi a can yayi halifancin sa shi ai bai zauna a Madina ba. Me yasa? In ya ba su a Madina fitina ce za ta faru. An gane ko da kyau ko? Sai ya jinye su tunda munafukai ne daga can. Abin da ya shirya, in aka samu nutsuwa zai tuttura su yaƙi a tarwatsa su. Suna dunkule wajen 4,000 suna dunkule. Idan aka tattarwatsa su sai a rinka bin manya-manyan su wanda su suka haɗa wannan fitinar, ana kamo su, ana tabbatar da shaidu a kansu, ana zartar musu da hukunci. Dan Allah ana ganewa? Wannan ne bai yiwu ba. Su ma kuma sun fahimci hakan za ta faru, yasa suka yi mitin suka ce a kashe shi. Shine dalili ai. Sun san hakan za ta faru, sun san hikimar Sayyidina Ali, yasa suka haɗa kai, aka haɗa waɗansu gangagaggan kafiran, ina fatan an gane, aka ce aje a kaddamar da shi. Suka wakilta wanda ya je kaddamar da Sayyidina Ali kafin ya fara kaddamar da su. Kaga fitina ce, an gane? To su kuma waɗannan sun aika, Mu'awiya ya aika ya ce ya kamata a babba ne a bani waɗannan mutane. Wannan shine dalilin da yasa rigima ta faru tsakaninsa da Sayyidina Ali. Rigima ce ta me? Ta fahimta, ta ijtihadi. Sayyidina Ali ya ijtihadi ya dace, yana lada biyu. Mu'awiya ya ijtihadi bai dace ba. A lokacin ya kamata ya bi Sayyidina Ali ya saurara ya haƙura, amma sai ɗabi'a ta yi tasiri, an gane, ta yan uwantaka da shauransu. Dan haka duk inda suka zauna sai su faɗi bakar magana ga Sayyidina Ali, ba shine yake mana kaza ba, kaza kaza, yake mana kaza, yake mana kaza. Dan Allah ana ganewa? Iri irin Mu'awiya da waɗansu daga ciki wanda suke bin ra'ayin Mu'awiya, an samu haka a zamanin Sayyidina Ali da zamanin Sayyidina Mu'awiya, wanda wannan kuma ya sa duk wanda ya je ya faɗi bakar magana ga Sayyidina Ali, su kuma su tare Sayyidina Ali, dan me zaka zagar, dan me zaka faɗa mana bakar magana, kaza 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 kaza. Dan Allah ana ganewa? Amma al'amuran ne duniya wuyan gashi nan. Malam ya ce wa man sha'u zalika albugudu, sababin wannan gaba, an gane, wasabbu lahu, an gane, al'umuru dunyawiyya. In ce in umuru dunyawiyya ne, wala munaza'a, da rigima da suke akan shugabanci, allati kanat bainahuma, sai mu ce wala haula wala quwwata illa billah, ba ruwan mu. Dan Allah kuna ganewa? Rigima ce tsakaninsu ta siyasa ko akan lamarin duniya. Inda lamarin addini ne, to anan wajen da sai a ce sai a kaddamar da wancan hadisi ga Sayyidina Muawiya. Amma rashin fahimta, rashin ganewa, yanzu sai wani ya zo yanzu kuma ya hau kan mambari ya ringa zagin Muawiya, wai saboda Muawiya ya faɗi bakakken maganu ga Sayyidina Aliyu. Ba abin da suka fara ba kenan. An gane? Kaga ai wannan zindikin dan tamore din, ai abin da ya fara kenan, ya fara cusa musu kiyayya Sayyidina Muawiya tukun saboda wannan rikicin. Ina ruwanka da rikicin su? Al'amari ne na duniya. Ina fata an gane, sabon annabi ba masumai ba ne a junansu. An gane? Irin wannan hakan ya faru da amminsa Abbasu. Me yasa ba sa zagin ammin annabi ma ammin Sayyidina Ali Abbas? Irin yadda ya faru ga Sayyidina Muawiya haka ya faru ga Abbas. Abbas irin zagin da yake man Muawiya bai mabba irin ina nan a Sahihu Muslim. An gane? Amma tunda al'amari ne na duniya, ba ka taba cewa Abbas munafiki ba ne ba, kuma za ka zagi mu a ainihin Abbasu ba, ba ruwanka. Lamari ne na duniya, tsakanin gona ce, tsakanin gona ne rigima ta faru tsakaninsu. Wannan Fadak ɗin da aka ba su kulawarta, Aka tattara aka ba su, aka ce su ci gaba da kulawarta. Sai na Umar ya ce shi ya janye. A ka'ida alhakin gwamnati ce ta kula da wannan gonar. Suka zo suka ce a ba su. Ya ce to na ba ku, ku je ku yi yadda annabi yake. Suka dawo suka je kuma tsakanin suka yi ta rigima. An gane, rigima ta ƙara dawowa. Ina fatan an gane. A gaban sayyidina Umaru, sayyidina Abbas ya zazzagi Sayyidina Aliyu. Sun ce ka fitar ga musulunci, sun zazzagar shuru suka yi, ba ruwansu, al'amari ne na duniya. Tamba ta tashi, tunda ba masumai ba ne, ba ruwan ka da shiga wannan rigimar. Irin wannan rigima ce ta bar tsakaninsa da Mu'awiya. Me yasa ba sa zagin Abbas? Irin kalmomin da Abbas ya gaya wa Sayyidina Aliyu, Mu'awiya baya gaya mar, bai taba gaya mar ba. Ina fatan an gane. Ko karanta Muslim, yana nan a ciki. Ina fatan an gane. Ana faɗe ne ba don komai ba, irin wannan ake bade saboda yan Shi'a sai su yi ma dungu. An gane, da shiru muke duk ba warware irin wannan karatun, to gwanda rinka warware shi. Wannan abu da ya faru ba shi da alaka ka ce yau ya fita daga musulunci ko ba shi da imani ko munafiki ne. Annabi ya ce la yubghiduni illa munafiqun. Ba irin wannan gabar ce da za ta jawo su zama munafikai ba. Dan Allah ana ganewa. Na yi bayani a wancan karan, in dai lamari ne duniyawi ba ruwanka. An gane, lamari ukhrawi kuma ba shi ba ne. An gane, ba su taɓa cin mutuncinsa dan al'amari na lahira ba. An gane, ko dan kimarsa da darajarsa. Abu ne da ya faru tsakaninsu na mutuntaka, na rayuwa na mutuntaka. Dan Allah kuna ganewa? Allah madaukin sarki kuma diya ya yafe musu, ya gafarta musu. A yanzu haka suna aljanna. To ina ruwanka da shiga kai kuma yanzu ga ce a sai na rama mun zagin da aka yi mar, ko sai ka jawo sai na ya tsitsine ma albarka. Ah, to haka ya faru ko rigimar da ta faru tsakaninsa da sayyidina Zubairu, ko wani ɗalibin Sayyidina Ali ya wo ya je ya kashe Zubairu, kuma ya tawo yana na kashe Zubairu, ya ce dan wuta ne kai. Ah, sai mun mu ɗalibinsa ne fa, yana tawagarsa, yana cikin jama'arsa. Ya ce annabi ya ce amma bishara da wutar jahannama, ya ce bashir qatila ibn Zubair, bashir qatila Zubair bin nar. Ya ce duk wanda ya kai Zubairu mai bishara da wuta, ya ce ba ni ba kai, tsinan ne ya fatattakar. To kuma da ina cikin ƙungiyarsa. Allah kuna ganewa? Kai ma sai sayyidina Ali ya tsine ma. To shine wannan ya faru. Fa zakaru aliyan fanala minhu. Kuna ji ko? Sai ya faɗi baƙaƙen maganganu a kansa. Fagazi ba Sa'adun, a take a nan Sa'adu ya fushi. Shi ma ba ɗan uwansa ba ne ya mutuntaka, shi ma Sa'adu sai ya fushi. Wa ƙala, ya ce ta ƙulu haza, ka ringa faɗin wannan irin baƙaƙen maganganu lirajulin, ga mutumin da sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya ƙula yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Mun yi shi tuna santar da shi kimarsa da darajarsa yake, shine mahallin karatun. An gane? Ya ce wa sami'tuhu, ka ringa taɓa mutumin da na ji annabi ya ƙula anta minni bi manzilata Haruna min Musa. Min yi shi, kai a wajena kamar matsayin ainihin Haruna ne a wajen annabi Musa. Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi a bayana. Wa sami'tuhu, ka ringa taba mutumin da ya ƙulu la utiyanna rayata al-yawma, in Allah ya yarda a yau zan ba da tuta rajulan ga wani mutum da yuhibbu Allah wa rasula, yana son Allah, yana son annabin Allah. Ka ji fa, kaga wannan ai yana me, yana ƙara nuna mai kima da darajar sayyidina Ali. Duk wani abu da ya faru tsakaninsa da shi na harkar duniyanci da harkar wani abu na duniya, bai kamata ya rinka gaya ma irin wannan bakakken maganganun ba. Ya kamata ya tuna irin wannan darajar da wannan ɗaukakar da Allah ya mar. Da Allah kuna ganewa? An gane, ya zaburar da shi, ya faɗakar da shi, haka ya kamata. Kai kuma ina ruwanka? Ni ina ruwana? Yanzu shi kenan ka koma ka ce ai ne yanzu na bayan sai da na Aliyu, sai na rama sai da na Ali zagin da sai da na Mu'awiya mara. Kai ma duk inda ka zauna ka nan kawo sai da na Mu'awiya zagi. Dan Allah ina alaƙarka da kai a cikin wannan rigimar? Me alaƙarka da ita? Eh, da Allah ina ba ina alaƙarka da ita? Ka gane? A nan ma kaji ya ce ka fita daga musulunci, kai kafiri ne, kai munafiki ne. Shi Sa'adu din tunasantar da shi yake yi a matsayin duk wani abu da ya faru tsakaninka da kai da shi na wani al'amarin duniya, wanda shi ma ya san duk abin da ya faru din. Kaji ya ce man munafiki. Tunasantar da shi yake darajoji da kimar sayyidina Ali da kuma kai ya kamata ya jawo bakin zalin zami kada ya ƙara. Kuma na tabbatar zai daina, bai ƙara ba. In gangane in ya ƙara sai ka ce Allah ya ma'afuwa, Allah ya gafarta musu baki da.
Ba ruwanka. Don Allah kuna ganewa? Mu dai yanzu waɗannan hadisai guda uku duk mun yi su a baya, an gane. Ya Malam Ibn Majah ya ƙara kawo su ne don ya nuna ma matsayi da darajar Sayyidina Aliyu. Ina da waɗansu mazaya. Wannan kuma dalilin na wannan abin da ya faru tsakaninsa da shi da ainihin wato 'yan Banu Umayya su Mu'awiya ya ja an fito da falalar Sayyidina Aliyu, an gane, fiye da falalar kowane sahabi. Saboda duk inda ka faɗi wata mummunar kalma ga sai an ce kai ka kiyaye kanka, ba ka san shine mai daraja kaza ba, shine mai daraja kaza, shine mai daraja kaza. An gane, an ga Imamun Nasa'i sai da ya kitabi a littafinsa ainihin Sunanul Kubra, sai da ya hasa isu Sayyidina Aliyin, wasu darajoji, an gane, na ɗaukaka shi kadai Sayyidina Ali yake da su, duk wani sahabi ba shi da wannan darajar, shi kadai yake da su irin waɗannan, ya tace kuma sai ya yi ingantattu ya kawo su. Ina fata an gane. Duk me yasa? Dan ka kiyaye kanka ka ce zaka taɓa Sayyidina Ali. Rigimar da ta faru tsakaninsa da hima wai ka ce Allah ya masa gafara, ka kame bakin ka ba ruwanka. Kamar yanzu ne da ni da kai nake gaya maka a ce kai ana wata rigima, an gane, ina ruwanka ciki? Abin da ya shafi yanzu sai ga wani tsakanin siyasa da siyasa ne suke yin rigimar su da shauransu. Wannan ba za a ce dan suna wannan rigima ba sai a ce wani ya kafirta, an gane. A'a, za a ce babu kyau, an gane, sun yi laifi, babu kyau, su daina, Allah ya yafe musu. Hakan ya ja kuna ji kamar yadda na gaya muku, an gane, dan wai su ga sun durƙusar da daraja da falalar Sayyidina Ali, sai ta ja darajar Sayyidina Ali ta rinka ɗaukaka, ta rinka bayyana, har imamun ainihin wato Nasa'i ya keɓanci shi shi kadai da fito da wasu hadisai sahihai akan falalarsa ingantattu. Waɗannan su ne hadisan da suka shafi falalar Sayyidina Aliyu guda takwas da malam ya jero mana a cikinsu, an gane, ƙwaya ɗaya ne nake jin wanda bai inganta ba, an gane, guda biyu kai wanda ba su inganta ba. Akwai shine wanda muka ce maudu'i ɗin nan wanda bai inganta ba, ya kawo shi ne isti'nas kawai. A shauran kuma da sun tabbata sun inganta. Da shauran lokacin mu lura kuma tsaya nan malam. Fadalu Zubair bin al-Awwami. Daman cewa ma ai fadalu ashabu Rasulillah, ba cewa zai kama falalar khulafa'ur rashidina ba, falalar sabban annabi, wasu daga cikin sabban annabi da ya samu falalar su, da ya samu ya riske hadisan su, shi Imam Ibn Majah yake kawo mana ga falalar Zubair bin al-Awwami radiyallahu anhu. Huwa Zubair bin al-Awwami, sunansa Zubair dan Awwam bin Khuwailid bin Asad bin Abd al-Uzza bin Qusay, wa fi Qusay yajtami'u ma annabi, shi ma ya haɗu da annabi wajen Qusayyu, kakansa Qusayyu. Sannan wa ummuhu, babarsa, baba Zubairu ko Safiyatu, sunanta Safiya binta Abdul Mutallabi, ammatu Rasulullah, ammar annabi ce. Daga cikin ammomin annabi mata ita kaɗai ce ta musulunta, ita kaɗai ce ta musulunta. Ammar annabi ce, shi ma kenan kani ne ga annabi, irin matsayinsa ɗaya da Sayyidina Ali, matsayinsa ɗaya da Sayyidina Ali wajen annabi, an gane, domin Sayyidina Ali ɗan ammin annabi ne, shi kuma Sayyidina Zubairu ɗan ammar annabi ne, an gane, domin Safiya yar uwar ainihin Abu Ɗalibin ce, yar uwar mahaifin annabi ce Abdullahi. Dan Allah kuna ganewa, baraka kanin annabi ne, matsayinsa ɗaya a wajen annabi da Sayyidina Aliyu. Asalamat ta musulunta, ita kadai ce a cikin mata. Wa asalama Zubairu, Zubairu ya musulunta, huwa ibn samanin, yana ɗan shekara 8. Shi ma duk sa'an Sayyidina Ali ne. Kaga da Sayyidina Ali da Sa'ad dan Abi Waqqas dan shi kansa da Sayyidina Zubairu ɗin, ina fata an gane, ina jin da wani ma na manta, duk gaba ɗayansu suna yin shekara 8 8 zuwa 10 10 suka musulunta. Duk lidatun, dukkan su sa'annin juna ne, duk suna yara, daga 8, 9, 10 suka musulunta. Sai ma ina ɗan shekara 8, wasu suka ce ina ɗan shekara 16 ne. Ammansa sai da ya azabtar da shi da ya musulunta, ya rinka yi babbake babbake, sai a sa shi a ɗaki malam, sai a kunna hayaƙi ya turnike, kaga za a kashe shi ne ko kuma me, an gane da kyau ko, ai tak ainihin kunna mara hayaƙi, idan sai ya jawur, ya yi ta ihu, ya yi ta tari akan sai ya me, sai ya kafurta, ya ƙi. Da ƙarshe ya hijira, shi ma hizo biyu ya hijira, yana ga cikin wanda ya hijira ya tafi Habasha, daga baya ya dawo ya ƙara yin hijira ya tafi Madina. Bai taɓa, an gane, jinkiri ga barin fita yaƙi tare da annabi ba. Duk yaƙin da annabi ya fita da shi aka fita. Sadauki ne, da hannu yake kashe mutum. Idan ya haka Ya dunkule hannu ya daki mutum, ina fata an gane, sai ka ɗauka da takobi ya dakar ya baje shi. Sadauki ne na ƙarshe. An ce ya samu asali babu sabata wasa. Safiya ta gasa shi. Idan Safiya tana jibgasa ba a kwatarsa, in ka zo za a kwatarsa sai ta make ka, tana da zafi. Ce ku ƙyale nan tarbiyyantar da ɗana. Don haka ya taso shi ma gwarzo. Ku daina barin 'ya'yanku suna tasowa lagab lagab kamar 'ya'ya mata. Ku jibge su, ku dake su, ku tarbiyyantar da su. An gane, su taso da tarbiyya cikakkiya. Haka Safiya take wa ɗanta. Kako ya taso malam cikakken mutum. Lokacin da ɗan uwanta Hamza, ba ɗan uwanta ba ne Hamza ko Sayyidu Shuhada'i ko, lokacin da ya rasu, dannuwa ta yi a guje za ta tafi daga gawarsa. Annabi ya san in ta yi gawar za ta iya faɗuwa ta mutu, saboda an daddasa shi. Mace ta namiji ya fi ya mace ainihin ƙarfi ko ƙarfin zuciya. Annabi ya ce ku ruga a guje ku je ku ce, ya ce da Zubairu je ka ce kar ta ƙaraso, kar ta ƙarasa. Ana zuwa ya ce in ma kake ƙarasa, ta dake ƙirjinsa, ce ba ni waje. Ka ce annabi ne ce kake ƙarasa, ya ta dakata. La ilaha illallah, ɗanta shi bai isa ba. Kake ƙarasa umma, ta dake ƙirjinsa, ba ni waje. Ya ce annabi ne ce kake ƙarasa, ya ta tsaya, sai ta koma. Da suna da ji, suna da jin magana annabi. Malam ba ya irinsu ba kaji bayan annabawa. Shi ne farkon wanda ya fara zara takobi a tafarkin Allah. Yaƙi da aka fita yaƙin Badar, shi ya fara zara takobi. Wa kana yawmu badarin, a yaƙin Badar yana daman annabi. Wa alaihi imama safara, an gane, rawani yasa yalo yalo yalon rawani yasa. Sai mala'iku suka sauka da irin rawaninsa. Ya samu ɗaukaka da daraja. Mala'iku kasan sun dira a yaƙin Badar ko? Allah ya ce su dira ko? Sai suka dira da irin rawanin Sayyidina Zubairu, yalo yalaye irin. Wa qutila yawmal jamal, a yaƙin Jamal aka kashe shi. Waqati Jamal da aka yi tsakanin rigima, ina fata an gane, tsakanin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha ko da sabon annabi ko, shi yana bayan akan me, akan ainihin ana ƙoƙarin aje a sulhunta, a tuntuɓi Sayyidina Ali ya za a yaƙi wanda suka kashe Sayyidina Usmanu. Aisha abin da tabbata kenan da su Sayyidina Zubairu da ita da wasu sabon annabin sun je inda za a zauna tattauna. Munafukan nan da suka yi Sayyidina Ali sun san hikima, ai masoya ne, sun san juna ɗaya ne. In suna gama sulhu malam, suna gama haɗuwa, a kansu za a farwa. An gane, tsakar dare suka tashi suka rinka tafkar jama'a. Ba dole kowa ya kare kansa ba. Ka ji sababin haifar da yaƙin waƙatu Jamal. Ka karanta haƙiƙatul hilafi baina sahaba, an gane, fi waqa'ati Siffina wa waqa'ati Jamalin na Muhammad bin Muhammad Sallabi. Littafi ne dan ƙarami mai kyan gaske, yana da kyan gaske, ɗan ƙaramin littafi ne. An gane, ya bi ya yi tahqiqi, ya faɗi haƙiƙar me ya haifar da rigima, saɓani tsakanin sabon annabi a waƙa'ati Jamal da waƙa'ati Siffin. Waƙa'ati Siffin shine rigimar da aka yi tsakanin Sayyidina da Muawiya. Zaka samu haƙiƙar bayani malam. An gane, zuciyarka ta ne karkata zuwa yan Shi'a. Kun ki ku karanta, mun kuma mun ki mu koya muku. Shine dalilin sai dan Shi'a ya zo ya ma dungu, shikenan a kumbura ma zuciya, a lalata ma tarihi. Dole ne a ringa ɗauko haƙiƙar tarihi ana koya muku abin da ya faru. Ina fatan an gane da kyau. Ba don komai ba, saboda me? Tunda an samu waɗansu sun zo suna ƙoƙarin lalata tarihin sabon annabi, suna lalata ainihin dignity ɗinsu, martabarsu, darajarsu. Ana faɗa ma wani tarihi nasu wanda ko yanzu kannukan 'yan siyasa yanzu ba za su yi ba. Don kaga dai 'yan siyasa yanzu sun zama da kasan kannuka haka suke ko? Ana rububi akan duniya ko? Wannan ya yagi wannan, wannan ya yagi wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya yagi wannan ko? Billahi lazi, irin cin mutuncin da 'yan Shi'a suke wa sabon annabi, wallahi kannukan 'yan siyasar yanzu ba za su yi ba. Amma ka zaka ji an ɗauko wannan sharrin an yaɓa sabbai, suna rigima kenan akan duniya. Wanda a yanzu akwai masu mutunci a cikin 'yan siyasar namu yanzu da ba za su yi wannan karnakancin ba da muka ga suna yi a yanzu. To dole ne a ringa fayyace muku abin da ya faru. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya kara ganar da mu. Qatalahu Ibnu Jurmuzu, wani ne ana ce ma Umar Amr bin Jurmuzu, shi ya kashe shi. Wa kana Ibnu Jurmuzu, yanzu na baku labarin ko? Ibnu Jurmuzu min ashabi Ali, yana ƙungiyar Sayyidina Ali, masoyin Sayyidina Ali ne, dan gani kashe ni. Wa khubira Aliyun bizalika, aka je aka ba Sayyidina Ali labari. Ibnu Jurmuzu an ce da kansa ya taho yana murna, Na to ai ba rigima ba ce muka zo za mu yi da tsakani. Sai da na Ali bai fito don ya rigima da sabon annabi ba, su ba su fito don su yi rigima da shi ba. Na gaya maka, ta taho ta tadda sai da na ala tattauna a shirya yaya za a yi, an gane, a yaƙi wanda suka kai sai na Usmanu. Su kuma daman duk gaba ɗayansa suna dunkule a cikin ƙungiyar sai na Ali. Ba na gaya muku ya taho da su ba daga Madina, ya ce ku zo mu tafi Iraƙin. Su ita kuma ta fito da ita da su sai na Zubairu, a je a tattauna. Tsakar dare suka ji an kai musu farmaki, ana tafka, ana asara, ba za ku kare kanku ba. Haka aka yi yaƙin, duk inda ka karanta tarihin haka aka yi yaƙin. Kafin ka ce mai wajen dubunnai sun zube a wajen, an kashe su malam. Ya ce Bashir katila ibni Safiya bin nar. Sai da nali ya ce annabi ya ce a yi bishara a yau wanda ya kashe ɗan Safiya da wutar jahannama. Yana ɗaya daga cikin asharatul mubashiru na bil janna. Akan mumbari annabi ya ce Allah, Zubairu ɗan aljanna ne. An gane, yana da hadisai 38 ingantattu da aka samu, don yana daga cikin wanda bai rawaito hadisai da yawa ba. Ɗansa shi ya ba mu labari, Abdullahi ɗan Zubairu. An mun karanta, ina jin ko a can farko ko baba me yasa ban ji kana yawan faɗin hadisai ba? Ya ce wataƙila na manta, ina tsoron kada in yi wa annabi ƙarya. Tsoron kada yi wa annabi ƙarya bai saki ba tun daga Maka, tun daga Madina zuwa Maka bai ji ya ce ƙala Rasulullahi ba. Amma yanzu ba za ka yi taka tsantsan ba kenan. In za ku koyar da hadisin annabi ka tabbatar sai gangariya wanda suka zauna da annabi suna taka tsantsan. Kai kuma da ka ƙala Rasulullah, ƙala Rasulullah, da an jima ƙala Rasulullah, wai ka ce ka bi kowa ilimi, ka bi kowa hadisai, kuma kai ta kawo hadisan da ba su inganta ba. Baka je ka bi diddigi ba, baka je ka bi na Sahihul Bukhari ka rawaito mana wannan, malamai sun yi sun haɗu. An gane, na Muslim ne? A'a. An gane, a'a. Da littafi ya je ɗauko wanda shi ba ruwan sama da isnadi, ba ruwan sama da isnadi. Wanda ma mai isnadin yanzu in ka bi diddigi duk muna ce ma wane ba ina cewa ku ja man layi ba don ku bata a wajen Allah ne. Iya ƙoƙarin da ne kenan, iya bincike na da ne kenan don ku bata a wajen Allah. Wannan hadisin ya inganta in gaya muku muttafaqun alayhi, wannan bai inganta ba, na ku bata in na je wa Allah. Haka aka ce ka in za ku koyar da hadisi kai, amma ba kai tabzu ba ta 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 dinga ga an gama, kana gama malam wai yarinya ce karama wallahi ta kashe rediyon ta ce kurunkus. Wato duk ƙarya yawa annabi. Yarinya da take zuwa makaranta ta san hadisan nan duk ba su inganta ba, duk an koya mata wallahi a rediyo yana ta ƙala rasulu, sai da ya gama ta ce kurunkus, ta kashe ta, ta ce duk ƙarya yawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala to ka gani a rinka kiyayewa. Wannan ana nufin a cikin kutubus sitti, ba ana nufin a nan littafin ba. Wannan 30 da an gane 30 da ainihin takwas ɗin ittafaqa ala hadithaini. An gane, a yin maɗincin guda biyu, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗa kan hadisai guda biyu nasa. Imam Bukhari ya kaɗaita da rawaito guda bakwai. An kashe shi yana ɗan shekara 75, wasu suka ce yana ɗan shekara 65. Wa kana lizubair, kai Zubair yana da kuɗi, yana da alfin mamalukin, yana da bayi 1000 da suke kawo haraji a kullum. Allah ya baka bayi 1000 ba inda zaka, kamar kana da daf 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 irin motan nan daf daf, a ce kana da ɗaya ma yanzu, wallah ba inda zaka, duk inda ta je ta dawo za a ajiye ma 100,000, 200,000 a sati fa ta ishe ka kace ka sha ka mutsuka. Bayi 1000 yake da shi, kullum kowa sai ya kawo haraji. Ma'ana za su tafi su je su yi aiki, in sun yi aiki ya yanka musu kowace sana'a ka je ka yi daidai gwargwado ta halatta, yau za ka kawo 1,000. To kowa sai ka kawo 1,000 kamar haya purchase ko ka kawo. To bawanka za ka yi cewa je ka kai sana'a, bayan ya game ma duk ku je ku yi sana'a, amma kullum 1,000 ɗai. Malam, 1,000 ɗai so 1000 kuwa ai kuɗi ne masu kyau. Sai yasa yana da kuɗi masu kyau malam. An gane, kullu laila, kullum ne sai an kawo. Wa yaqumu ila darihi wa laysa ma'ahu shay'un wa lam yakhlib dinaran wala dirhaman. Da zai mutu bai bi kadai ba, ko kandala bai bari ba, duk rabar da soyarin kai fi sabilillahi. Gona biyu ya bari, sai wasu gidaje nasa da ya bari. Wa khallafa dainan, amma fa ya babbashi da ake bin sa miliyan 1, amma ba bashi ne da ya karɓa ya ci ba. Ka san sirrin abin? Duk mutum mutum ne mai amana. Duk wanda ya kama amana sai ya ce to don kada in wulakantar da amanarsa, rubuta a matsayin na karɓa bashi. Amana ce akasari. An gane, in ka kama amanar 5,000 sai ya ce to a rubuta ta zama bashi a kaina, wai don ya fi kulawa da ita. Kaji abin da yake nan. Sai yasa da ya mutu ya qulu li rabbiha uktubaha, kaji, ala alayya dainan hudatan alaiha Dan kiyaye ta, saboda in ka san ana bin ka bashi ka kula ko fiye da in ka san kurin ajiya ce ka kasa kulawa. Wa kana ɗansa Abdullahi dan da ya mutu sai da ya ce to kakka raba gado sai ka tabbatar duk ka biya wannan amanar. Sai da aka shekara 5 da a aikin haji, ɗansa Abdullahi ɗan Zubairu kenan ko, sai ya zo ya shelata, dan nan ne inda duniya take haɗuwa. Sai ya zo ya shelata, akwai wanda yake bin babana bashi, akwai wanda ya ba babana wata amana. Mutum sai ce yi kware kwana bashi, wace ce kaza kaza kaza, sai a biya ka. Ɗauko ta sai a duba sai a gani sai a biya ka. Sai dai shekara 5 ina haka sannan ya raba musu gado. Suka yi suka yi cewa Allah ba zan raba muku gado ba, ai ka'ida ne sai an fara biyan bashi. Falyatina mallahu ala Zubairu dainun, falyatina, wanda ya san yana ban sayyidina Zubairu bashi ya zo mana. Sai da aka shekara 4, wadanda suka ce shekara 5, sannan ya raba musu gadon nan. Yana da mata huɗu kuma. Haka suke duk magabatan malam, huɗu huɗu suka ringa yi. Kun zauna da mata ɗaya ɗaya malam. Gashi yanzu duk duniya ba lokacin da ake da yawan mata irin yanzu. A zamanin annabi mata ba su da yawa. In ka je har littafi an yi sunansa almurdifatu. Almurdifatu, matan da aka rinka maye aurensu a zamanin annabi ba zaurawa da yawa, babu. Da ta fito wani zai aure ta, da ta fito wani sai ya hada da tasa, daman ɗaya ce. Shi ne ake kiran sunan littafin almurdifatu, duk ya kawo su. Na fata an gane. Kana ganin dai Asma'u binta Umaisun ko ya ishe ka ishara da ita. An gane, Ja'far ne mijinta. Ta ina mutuwa sai da na Abubakar ya aure ta. Yana mutuwa sai na Abubakar, sai da na Ali ya aure ta. Almurdifatu kenan. An batta ba a batta ba malam, haka ake yi. An kiyaye da kyau. Matansa huɗu malam, matan nan huɗu kuna ji, sai ka lissafa ka ji dukiyar da ya bari malam. Ko ce a timunin da ya da aka bata miliyan timini, kaga miliyan 4 aka fitar a timinin. A nan za ka zuba ka gano adadin kuɗin da ya bari, domin timini ɗaya ake ɗauka sai a raba wa mata huɗu, kowace mace ta samu miliyan ɗaya ɗai. Timininsu kenan na gado. Imamul Buhari ya yi babi a can Kitabul Khums, ina jin a Kitabul Khums ne ya yi wani babi, albarkar dukiyar sabon annabi. Ya kawo wannan labarin. Ka san dalili da ya ce albarkar dukiyar sabon annabi? Sun ki duniya, sun guji duniya, sun tsaya tsayin daka, an gane, dan a yaƙi kafirai, dan abu Allah. Duk dukiyarsu akasari ba fatauci suka yi ba, yaƙi suka yi, ganima da aka samu ne, saboda sun bi Allah, sun je sun ainihin wato ba da jikinsu a yaƙi, sai Allah ya sa wa dukiyarsu albarka. Magana dawa ba ta gaya ka tara dukiya mala, ka mutu ka bar dukiya mara albarka mala. Ina fatan an gane, dukiya ka duk ta haramun. Sai Allah ya sa wa dukiyarsu albarka, albarkacin yada addinin Allah, albarkacin tsayawa Allah, kuna ganewa, tsayawa zumunci, taimakawa al'umma. Wallahi sai dukiyarsa Allah ya sa mata albarka. Ya kawo duk irin waɗannan labarin cewa ya bar ainihin timinin matan sama, kowace ɗaya da aka bata miliyan ɗaya ɗaya. A nan za ka auna ka ga lallai dukiya ce mai albarka. Ya bar kuɗi mai yawa bayan da an gama biyan kowa bashinsa. Wannan tsagwaron abin da aka raba gado ne, kowace mace a mata hudun nan ta samu mai miliyan ɗaya ɗaya. Allah ka datar da mu. A nan za mu iya tsayawa idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, ko da yake sati mai zuwa ba zan zo ba. An gane, za a yi bikin yata, ‘ya'yana har guda biyu. Don haka ga aibi ma da na zo, malam liman, a ɗan rarraba ‘yan unguwarku wanda suka san ya kamata a babbawa. An gane, ina gayyata ku juma'a mai zuwa, banda ta gobe. Juma'a mai zuwa, ta gobe a nan kuma masallacin mu dai na nan ainihin Turba, masallacin juma'a, bayan an gama sallah ƙarfe 1:30 za a ɗaura musu ‘ya'yana guda biyu. Ina fatan addu'a da kuma gayyata ku ga dukkan wanda Allah ya sami iko ya zo don ya shaida a sa mana albarka. Ina gayyata ku. Don haka alamun mai zuwa ina cikin wani yanayi watakila, ko ba haka ba ne, a ganin na ce zan zo ban yau kaina adalci ba, an gane, in zo in ce ban zo ba, sai yasa gaskiya sati mai zuwa ba za ku ganni ba, sai dai kuma sati na sama din. Ina fatan an gane, sati na sama insha Allahu za ku ganni. Amma dai ina gayyata ku wannan ɗaurin aure na yayayena guda biyu, akwai ainihin wato Umara da Fatima. In Allah ya kaddara sati mai zuwa, kamar da na gaya muku, juma'a za a yi shi a masallacin mu na nan Turba, nan Sharaɗa Turba, a nan za a yi. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka baki ɗaya. Allah har da kuma ƙanina ma, an gane, shi ma duk guda ukun za mu haɗa za a yi a wajen. Allah ya kaddara mana. Allah madaukin sarki a yi mana addu'a, Allah ya tsadatar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya kaddara mana sati na saman, sai yanzu sai mu dora. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mana albarka, Allah ka ije mana duk abin da ya dame mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah muna roƙonka dan falalarka, dan jin kanka, dan sunayenka.
Allah, Allah, dan sunayenka kyawawa, dan sunayenka maɗaukaka, ka ba mu shugabanni na gari. Allah, ka tallafi wannan ƙasa tamu, ka tallafi wannan gari namu, ka tallafi wannan ƙasa tamu, ka tallafi wannan gari namu, ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni na gari. Kaga yadda ake karnakanci akan ainihin dukiyar mu, kaga yadda ake karnakanci, ya Ubangiji, akan dukiyar mu. Ya Ubangiji, ka ba mu shugabanni na gari wanda za su kula mana da dukiya, wanda za su aiwatar da ita inda ya kamata. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.